Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma, babi na 11. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ta ce wallahi ka bar mini gadon wahala. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta faɗa a ranta tana jin ƙwalla tana ciko mata. Wai ya ana miki magana kin tsaya wani abu? Laila ta faɗa a zafafe, wanda hakan ya sanya mai gari babu shiri ya tashi tsaye. Don shi kansa bai sanya aka yi ya tashi ba. Ya dai gan shi a tsaye yana dawurwurin neman inda zai bi. Saboda a tsorace yake matuƙa, ya san matsawar da Laila ta ji abin da yake faɗa a kanta na wulaƙanci, to tabbas za a kwashi 'yan kallo. Gwaggo kuwa cikin sanyin jiki ta tashi ta ɗauko aska da zaren ta fara tafiya tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Don ko jiya da ta fita aikin ungozomancin nan gidan Malam Mamman. Haka ta je ta sha baƙar wahala ta dawo babu ko sisi. Yiwuwa take ta kuɗi ma yana ta ceton rai da ta samu ta ƙubto da ƙyar. Juyawa Laila ta yi ta fita, Gwaggo ta take mata baya. Mai gari kuwa da sauri ya koma ya zauna. Yana mai da numfashi ganin Laila bata ji abin da yake cewa ba. Don ya san da a ce ta ji, tabbas da ta yi magana. Salila da Tajo kuwa dariyar da suke dannewa ce ta fito fili. Don shigowar Laila suka yi wa idonsu masauki akan mai gari. Yadda ya wani wurjajen kamar kwarton da mai gida ya kama. Ansitu liƙaniyatukum, mai gari ya faɗa. To fa mai gari ya fara koyo Larabci, wato mai shiru don ƙaniyar. Ansitu liƙaniyatukum. Taji ya faɗa yana ƙara dariya har da riƙe ciki. Salila ma dariyar yake yana rufe bakinsa da tafin hannunsa. Ku unga ku raba, mai gari ya faɗa yana watso musu yatsunsa biyar alamar daƙuwa. Gwaggo tana buɗe gida ta ga mai unguwar gabas Malam Lawandi. Shi da babban ɗansa Audu matashin saurayi ne. Ina wuni Malam Lawandi, Gwaggo ta faɗa tana muzurai. Ita ba dan ba dan ba da ta daina ungozomancin nan. Dan dai kawai babu yadda ta iya ne. Haba ma ai gaisuwa ma ‘yar ta yi daɗi ce. Zuwai da Talatu suna cin hajaran majaran kamar ba za su yi ba. Naƙuda kowacce haihuwa ta zo gadan-gadan, amma ke kina ta gaisuwa. Ya faɗa a ruɗe don shi gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Shi kuma Audu ɗansa sai muzuru yake alamar daga bacci aka taso shi ba da son ransa ba. Gwaggo tana shirin yin magana Laila ta zo ta banka ƙofar gidan Barau. Har ta kusa bige gwaggon da take tsaye a kusa da jikin ƙofar. Ta matsa gefe da sauri ganin za a haɗa da hannuwanta. Dariyar yaƙe ta yi tana faɗin, Allah sarki, to babu damuwa, ai sai mu ɗunguma zuwa gidan naka. Ashe su duka biyun ne ma suke naƙuda. Ai da na ga ita Zuwai cikin nata ya fi tirtsitsi, zato na sai ta rigayi Talatu. Ta faɗa lokacin da malam mai unguwar gabas ya shiga gaba, ita da ɗan nasa Audu suka take masa baya. Ni Ramma ina ganin abin al'ajabi, wai ango ya kwana da ƙunzugu. Shikenan ni haka zan ke rayuwa kullum daga wannan sai wancan, duk dare kowa yana can yana bacci. Amma in ƙare a gantali ina wa mata ungozomanci. Ta faɗa a zuciyarta tana sakin wata ƙatuwar hamma ta rashin bacci da kuma guntuwar yunwar da take addabar 'ya'yan hanjinta. Ku dakata da tafiya, zan ba ku tsaraba. Wata murya daga saman bishiyar kuka da take gefen hanya ta faɗa lokacin da suka zo saitinta. Askwana Gwaggo ta yi taku ɗaya biyu sai ga ta sun jera da Malam Lawandi. Su duka suka cure a wuri guda don babu halin gudu. Bata yi wata wata ba ta ɗaga babbar rigar sa da take jikinta ta shige. Sai ga kanta ya fito daga hannun babbar rigar. Audu ma ganin haka sai ya shige cikin rigar malam ɗin daga ɗaya gefen da yake, ita Gwaggo ta gefen hannun hagu ta shiga. Shi kuma sai ya shiga ta gefen hannun dama. Sai ya zamana kan Malam Lawandi ne a tsakiya, su kuma nasu yana da gefe-gefe. Ku ungo tsarabar tsamiya a yi wa masu jego kunu. Ga kanwa kuma in za a dama musu kunun kanwa. Aka sake faɗa daga saman bishiyar. Matan baba ne dama masu naƙudar, shi ya kamata ya karɓa musu tsarabar. Audu ya faɗa yana rarraba idanu. Wannan yaro da kaifin basira kake, ni ma bani da haɗi da masu haihuwar. Ungozomanci kawai zan ce tunda ai ba laifi ba ne. Duk cikin taimako ne, gani na yi abin duniya menene. Kaza ta jawo muzuru kwanan gida. Gwaggo ta faɗa tana kallon Audu, muryar ta karkarwa ta. Shi kenan yau kashi na ya bushe, na yi angoma da fatalar wannan da ake bani labari. Malam Lawandi ya faɗa a ransa yana jin kamar ya kurma ihu. Malam ko in sako in kawo maka, aka faɗa daga saman bishiyar. To fa abin na yi ne an biya wa bazawara aikin hajji. Gwaggo ta faɗa a ranta tana jinjina magana. Don Allah kai min rai.
Wallahi in haihuwar ce ma baka so a yi, ina zuwa gidan sai kowacce a ce ta rufe mafitar ɗan nata da ɗan fan su daina naƙuda. Ko kuma a ɗinke musu wurin haihuwar shikenan ba sai sun haihu ba. Amma ni ina zan kai tsamiya da kanwa a talatainin daren nan. Malam ya faɗa yana jan hanci don ya ɗan kalli fitarwar saman bishiyar, farin kaya ne a jikinta. Sai wata baƙar leda da take miƙowa. Haba kai mana, ka karɓa mana, so kake sai ya sako kai da ka samu tsuntsu daga sama gasasshe. An hutashe ka da siya, in ba abin rabo ba ne tsinkar ƙwan jaki, ta yaya haka za ta faru? Gwaggo ta faɗa tana fatan Malam Lawandi ya karɓo ledar kar abin ya shafe su gaba ɗaya. Ke kuwa Ramma, ki karɓa wa ‘'yan uwanki mata saƙon nan mana. Kin ga ai abin babba ne, ungozoma da adda. Eh Gwaggo Ramma, Audu ya faɗa don shi zuwa lokaci fitsarin ya fara sunnaro masa saboda tsurewar da ya yi. Baba, don Allah ka karɓi tsamiyan nan da kanwa, kar fitalwar nan ta sauko kusa da mu, Audu ya faɗa cikin raɗa-raɗa. Babu abin da zai sa in karɓi abu a hannun fatalwa. Kai ba ɗana ba ne, ka wakilce ni mana. Baba, kai fa ka sha miya, ni kuwa yanzu nake ganiyar shekaruna. To don ubanka ba miya ba ko kukar kaɗi zalla na haɗiya ba zan karɓa ba. Kai ko ma bai shirya kukar kanta na cinye ba zan karɓa ba. Kuma an ce maka duk tsufan mutum yana son mutuwa ne? Shi ma ya faɗa duk cikin raɗa. Gwaggo kuwa idanunta a kafe a bishiyar nan. Ganin fatalwar ta fara tasowa daga saman bishiyar a saman iska. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin sai ido bebiya ta auri makaɗi. Amma dai Malam Lawandi, da ka sako ni a wannan matsala ka taƙaice ni. Kuma ban yafe muku ba, an ce da karuwa hayo gado. Dama ni ma ganganci ne haihuwar damina. Gwaggo ta faɗa a zuciyarta. Gwaggo da Audu ganin fatalwar tana neman saukowa da sauri suka ƙanƙame Malam Lawandi. Da ya buɗe baki yawu yana kwaranya, shi bai ma san ma'anar buɗe bakin yawun yake zuba ba. Allah ka yafe mini, na rungumi mijin da ba nawa ba. Wuya in ji tsula, wallahi ba dan ana yanayin tsoro ba da zan iya rungume mijin Zuwai da Talatu. Suna can a halin rayuwa ko mutuwa suna naƙuda. A ce ni ina maƙure da mijinsu. Kamar wata kyanwa, abin na dubawa ne, cewa Gwaggo a zuciyarta. Gwaggo ganin abin ya sauko ƙasa, sai dai ba wai ya dira a ƙasa ba ne. Kawai dai a saman iska yake. Cikin rigar malam ta ƙara shigewa har ta yi nasarar saka kan nata a wuyan rigar Malam Lawandi. Inda kansa yake sai ya zama na kawunansu ne biyu a cikin wuyar rigar. Audu ma ganin za a yi babu shi sai ya turbutsa nasa kan, shi ma mai unguwa faɗi yake. Audu, riga ta ce fa ta ƙaramar sallah, ko baka gane shaddar ba? Yau ma ɗaurin aure na je da ita na dawo na rataye, shine kiran gaggawa ya zo. Ya faɗa jin Audu yana tutsa kansa. Ɓet ƙaran yagewar rigar mai unguwa ta ziyarci kunnuwansa. Wanda sai a lokacin ne ma ya lura da kan Gwaggo duk a cikin wuyan rigar tashi. O Allah, na shiga uku ni Lawandi, Allah ka kawo mini agaji. Ashe shi yasa nake jin wuyan rigar ta matse ni, ashe har da kan matan mai gari a cikin wuyan rigar. Shikenan sun nakasta mini rigar shaddata da ƙaramar sallar shaddar shiga taro. Ya faɗa a ransa yana jin kamar ya yi kuka. Musamman idan ya kalle su ta wutsiyar idanunsa ya ga kan nasa a ciki. Sai ciccire idanu suke, musamman Audu. Su duka ukun sai a lokacin suka lura da kan fatalwar da yake gabansu. Na ƙwarangwal ne ba na mutum ba. A take Audu ya saka hannunsa na dama yana shafo hawayen da suka ɓalle masa tamkar an buɗe famfo. Sai kuma ya saka hannunsa na dama ya tara tafin hannun ya tara ruwan hawayen a cikin hannun. Da shi kansa bai san dalilin yin hakan ba, tsabar tsoron da ya shiga ne. Malam Lawan da hannu biyu ya saka yana ta shafar kai tamkar mai alwala. Haka yake shafar kai tun daga gaban goshinsa har sai ya kai ƙiya sai ya sake dawowa. Sai kuma ya shakar hanci ya face ya sake yin wata shafar kan. Hakan ya maimaita sama da sau 10. Kawai sai yi yake kamar wanda aka ba umarnin yin haka. Gwaggo matan da ta yi ido biyu da ɗan ƙwarangwal ta rintse ido ta buɗe ta tabbatar da ƙwarangwal ne. Ramin idanun ma babu komai a ciki. A tare ta buɗe idanun tare da sako hannunta. Ita ma ta zame kan hijabin ta ya dawo wuyanta. Babu shiri ta cire ɗan kwalin ta jefar. Bata ma san inda ya faɗa ba. Kitso kawai ta fara yi wa kanta da kanta. Sai da suka yi rabin kitson sai kuma ta saka yatsunta ta tuje kitson. Da yake dama ba wani kamuwa yake yi ba, tsabar tsoro da fargaba ne ya sa ta rasa mai ma za ta yi. Wuyan rigar Malam Lawan kuwa ya yage gaba ɗaya. Don yanzu har wajen kafaɗarsu wuyan rigar ya je. A hankali fatawar ta ƙara matsowa gabansu. Wanda hakan ya haddasa su duka ukun suka ji saukar fitsari ba tare da birki ba. Daga saitin Gwaggo ta tsaya har lokacin akan iska take, kafafunta a naɗe tamkar wacce take a zaune.
Gwaggo da numfashinta ma ya tsaya cak ganin ga ta ga fatalwa, sai ta ji fatalwar ta kai hannu kan gashin kan nata ta ce, "Bari na miki kitson ko? Yau na ga abu bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. In ban da fallasan auren bashi, ni cewa na yi ki mini kitso ki bar ni mana in yi da kaina. Ai guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Duk da dai na san idan makaho ya ce a yi wasan jifa to ya taka dutse ne. Amma dai kai ka faɗa. Uwar sarki a doki, ai kura ma ta san gidan mai babban sanda. Sai dai kamar da gaske wai karuwa ta gano noman ɗan koli." Gwaggo ta faɗa a ranta, jikinta yana kakkarwa jin hannun fatalwar ya taɓa gashin kanta. Da alama dai da gaske fatalwar nan kitson za ta mata. Wa ƙulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Gwaggo ta daddage ƙarfinta ta faɗa addu'ar da take tofa mutum a wajen ƙuna idan ya ƙone. Ita kanta da ƙyar ta yi yaƙi da baki da ƙwaƙwalwarta ta samu furta lafazin. Duk da muryarta tana rawa har da disko ma. Fuskar gashin fatalwar ta yi da ƙarfi sai kuma ta sake shi yadda Gwaggo za ta ji a jikinta. Wayyo ni a garin Nana, wayyo ni. Ni dodo na yi ya kai autan iya da baba har na fi. Gwaggo ta ƙara samun nasarar karanto wata waƙa daga cikin tatsuniya da ake yi wa yara. Yadda jikinta yake kakkarwa za ka ɗauka a cikin firiza aka sa ta, ta ɗau mugun sanyi. Amma ba komai ba ne sai tsoron da take ciki. Su fatalwar ta tafi akan iska ta tsaya a daidai kan Malam Lawandi. Da har lokacin yana ta shafar kai da shakar hanci ganin layi ya zo kansa. Bai san lokacin da ya ƙara ƙaimi wajen shafar kai da shakar hancinsa ba. Ganin tana dab da shi sai ma ya ƙara haɗawa da ƙwaƙwalar kunne. Ai sai an yi shakar hanci ake wanke fuska, sai kuma a wanke hannu. Sannan a yi shafar kai sai su ma ƙwaƙwalwar kunne ya biyo baya. Allah ba da lada, bari ka gani. Cewar fatalwar tana miƙa hannunta da Malam Lawandi ya ji kamar wani ƙarfe sai uban farata zaƙo-zaƙo. Ta shiga shafa masa fuskarsa tamkar dai tana masa wankin fuska. Iza waqa'atil waqi'a. Laysa liwaqa'atiha kaziba. Kafidatun rafi'a iza rujjatil ardu rajja. Malam Lawandi ya shiga karanto suratul waqi'a cikin ƙira'ar Warashu, yana karatun yana kuka. Kuka yake, hawaye yana zuba kamar an buɗe bakin famfo. Gashi har lokacin suna kaface a cikin babban rigarsa su duka ukun. Audu jin mahaifinsa yana karatu yana kuka sai shi ma ya shiga rusa nashi kukan. Saboda an ce wai yi wa kanka hisabi kafin a yi maka. Domin shi bai iya karatu ba sai shegen yawo sai gagara ya sa a gaba. Yau ga ranar addu'a da karatun Alƙur'ani, to shi dai bai iya ba. Yau ni Audu, Audu ɗan malam na ga ta kaina. Gashi zan ga abin da ya ture ya buzu naɗi. Na yi saki na dafe wai mace ta rabu da mai kuɗi ta auri talaka. Gashi na ga fitar wannan ta sako mu a gaba sai inda mai ya ƙare shiga motar mai taɓi. Ya faɗa yana rushewa da kuka tare da ci gaba da tara hawayen nasa kamar yadda yake yi. Dan ya fara sarewa. Tunda ya ga mahaifinsa ma da ya iya karatu gashi yana yi yana kuka. Yana ganin kamar ma da ƙyar warto karatun saboda ruɗu. Bare kuma shi da cikakkiyar Fatiha bai iya ba. Gefen Audu ta matsa ta tsaya ta ƙura masa idanunta da babu ƙwayar idanu a ciki. Abin da ya ƙara ruɗa masa ciki kenan har yana jin tamkar zai fara gudawa. Tun zuwa lokacin ya ji fitsarin nasa ya ɗan kafe da alama ya ƙarar da fitsarin marar tashi. Bari a share maka haɓo. Tun kan ya ƙarasa faɗa Audu ya ce, "Na hutar da kai don Allah kai mini rai. Haba ɗan samari kyakkyawa, ai aiki bai kamace ka ba." Ta faɗa tana kai hannu ta shafo fuskar Audu. Baba don Allah ka bani addu'a ko ta korar shaiɗanun mutane ce ba sai ta shaiɗanun aljanin ba. Ni ko addu'ar saka tufafi ce ma ka bani don Allah babana. Allah dai ya maka albarka. Baba ka bani addu'ar shiga kabari in za a kai ni a ciki in yi don kar in yi fatalwa in ke tsorata mutane in na mutu. Audu yake ta faɗa a gigice don duk ya fita a hayyacinsa saboda tsabar tsoro. Wa alfa ya sayyida hala dalbab qalu ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa ayyusana aw azabun alim. Malam Lawandi da baya fahimtar maganar ɗan nasa Audu yake janyo ayar da bai fara daga farkonta ba. Shi kansa da za a caka masa wuƙa a wuya bai ma san a wace sura take ba sai ji yayi ta zo masa bakinsa. Ba zan iya ba baba, ya kake faɗa mini karatu kamar kana mini ɗori? Kai da zaka ke faɗa da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya amma ka kamo aya mai wahalar faɗa. Don Allah ka faɗo mai sauƙin faɗa ko ni ma na kuɓuta. Ya faɗa yana kuka yana kakkarwa don har lokacin hannun fatalwar yana kan fuskarsa tana share masa hawaye. Ma agni anhu maluhu. Malam Lawandi ya ci gaba da karanto duk ayar da ta zo bakinsa. Zan bige kar ka bige birin Kano azumi ne.
Baba ka je gida ana neman ka, rabu da ita, ƙyale ta, ƙyashin miya ne babu. Audu da ya samu nasarar faɗar waƙar tashi da ake yi da azumi ya faɗa yana kuka. Wayyo Audu, na sani ana nema na dama. To ka san dai halin da muka tsinci kanmu a ciki, amma na san dama dole a buƙace ni a gida. Musamman Zuwai da Talatu masu naƙuda, amma babu yadda na iya. Fadan da ya fi ƙarfinka wasa kake mayar da shi. Malam Lawandi jin Audu ya ce baba ka je gida ana neman ka karɓa kunnensa. Don tunaninsa ko fatalwar za ta sallame shi ta ce ya tafi. Audu bai ma san ana yi ba, wai kunu a makota. Shi fatansa kawai ya zo kan gaɓar faɗar wani abu wanda zai sa fatalwar ta ɗauke hannunta daga fuskarsa. Kuma ta matsa daga wajensa ko ya daina jin tashin hankali. Ma ji magani wai an rufe tsohuwa da ranta, Gwaggo ta faɗa a ranta jin Malam Lawandi yana neman hanyar kuɓuta. Assalamu alaikum, assalamu alaikum a wannan rana. Za ki ɗauki ɗayansu, ɗayansu, ɗayansu a wannan rana. Wane ɗayan kike so, kike so, kike so a wannan rana za na baki. Ingozo, ingozo, ingozuma. Sai ki haɗa da baba da baba da baba a wannan rana. Ni kuma sai ki bar ni, ki bar ni in tafi gida. Audu ya faro wata waƙar don ya samu fatalwa ta ƙyale shi ya tafi. Ka ji ɗan ƙwal uba, ƙwal uba a wannan rana. Sai dai ka ba da ubanka, ubanka a wannan rana, amma ba da ni ba. Gwaggo ma ta faɗa cikin baitin waƙar da Audu ya yi. Wallahi ba ni ba, ba ni ba a wannan rana. Malam Lawan ma ya karɓa baitin nan don ganin ya janye kashin kajin da suke son yaɓa masa. Ku kaɗai za ta ɗauka don kun tsufa a wannan rana, Audu ya faɗa. Fatalwar da bata ce komai ba ta ɗauke hannunta daga kan fuskar Audu ta yi gaba. Wato ta fara zagayowa ta bayansu. Audu kuma wani sanyi ya ji a ransa don tunaninsa fatalwar ta ji daɗin waƙarsa ne. Kuma ta ɗauki shawararsa za ta ɗauki gwaggwaron ma da malam ta tafi da su, shi ta ƙyale shi. Zagaye su fatalwar ta shiga yi.
Ina macen da take fama da matsala a cikin gidan aurenta? Ina macen da bata isa ta ce wa namiji ya bata ya ɗauka ya bata ba? Ina macen da namiji baya ganin girmanta, baya martaba ta? Kullum sai dai wulaƙanci da hantara. Ina macen da mijinta ba shi da lokacin zama ya yi hira da ita? Ina macen da mijinta ba shi da lokacinta sai dai na matan waje? Ina macen da mijinta yake fita ya nemi matan waje? Ina wacce kishiya ta hana ta zaman lafiya a cikin gidan aurenta? Ina wacce kishiya ke shiga tsakaninta da maigidanta? Ina wanda mijinta yake fifita kishiyarta a kanta? Ina wanda dangin miji ko kuma uwar miji suka hana ta zaman lafiya da mijinta? Idan kin san kina da ɗaya daga cikin matsalolin da na zayyano, to Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata ta zo muku da ingantattun mallakoki wanda za su samar mana da zaman lafiya tsakaninmu da mazajenmu. Muna da mallakar da muke wa kirari da raƙumi da akala. Ku daga jin wannan sunan, kun san mallaka ce ta gasken gaske domin ba na bawa mai kishiya. Domin idan mai kishiya ta yi amfani da shi, to tabbas kishiyarta ta zama bora. Sannan mijinta ya daina jin daɗin kowace mace ta ɓangaren kwanciya idan ba ita ba. Muna da wannan mallakar da muke kira da baƙar mallaka. Ita wannan baƙar mallaka, in dai kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma matan waje suna ɗauke wa mijinki hankali, baya samun lokacinki. Ki yi amfani da wannan baƙar mallakar kamar kin kulle mijinki ne, babu shi babu wata macen banza sai dai ke matarsa ta sunna. Domin da zarar zai kusanci wata macen da sunan zina, gabansa ba zai taɓa aiki ba, zai zama ba namiji ba, sai dai ke matarsa ta gida. Sannan muna da shu'umar humra. Tabbas wannan humrar shu'uma ce, domin in dai ta ɓangaren mallaka ce, to kankat ce. Sannan ita ma wannan shu'umar humrar ba na ba wa mai kishiya, domin idan mai kishiya ta yi amfani da shi ranar girkin kishiyarta, to tabbas mijin ba zai kwana a ɗakin kishiyar ba sai dai a ɗakinki. Sannan ko da yaushe zai kasance ke ce kawai a cikin zuciyarsa. Don haka mace da take so ta kama zuciyar mijinta, ta kasance ko da yaushe ita ce a tunani da kuma zuciyarsa. Ya kasance ko da yaushe yana son kusantarki, ya kuma kasance tare da ke. Ki yi amfani da wannan shu'umar humrar. Duka waɗannan mallakokin Mallakoki ne da za ki mallaki mijinki a tafin hannunki ta hanyar halak ba tare da bin bokaye ko kuma kauce hanya ba, domin mallakoki ne da aka samo su daga ingantattun hanyoyi, domin haɗi ne na malamai. Sannan waɗannan mallakokin ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su. Muna iya aika magungunanmu har ƙasar Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi har ma da Ghana. Da nan gida Najeriya, ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.